مع الراكعين. الناس ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا قضى فإنما يقول له كن فيكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، سيد العرب والعجم، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه وحكم بشريعته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan ini mai albarka. Yau mun wuni Litinin, 10 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1400 da shekara 46, wanda da 10 ga watan uku miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in tarihi ya inganta shekara 2000 da shekara 25. Wajen ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimta a cikin wannan littafin albarka, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Muna fata ga Allah ta'ala ya ba mu ikon faɗin daidai da kuma fahimtar daidai da kuma yin aiki da daidai. Muna nan a cikin sura ta wato sura Ali Imran da kwana ƙarshe ta 43, amma za mu tashi a kanta sannan mu ɗaura abin da ya zo cikin ikon Allah. Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
Gaskiya ne.
وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
Ya ke Maryam, uqunuti li rabbiki, ay ati'i, ma'ana ki biyayya wa ubangijinki. Ma'ana abin da yake nufi da uqunuti shine biyayya. Mun fahimta, mai biyayya, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana a cikin suratul Tahrim da al'amarin Hafsa da Aisha a lokacin da Annabi sallama ya haramta ɗaya daga cikin jariyarsa wadda ake cewa Mariyatul Qibtiyya, sanadiyar wannan suka ce su da Hafsa da Aisha, da Allah ta'ala ya ce babu daidai ya daidai Ubangiji.
Ubangijinsa idan har ya sake ku, an yubaddilahu ko an yubdilahu, wata riwaya Allah shi an yubdilahu ko an yubdilahu, Allah ya canza masa in ya sake ku ku Hafsa da Aisha, to yayi kusa da Ubangiji ya canza masa an yubdilahu azwaj, waɗansu mata khairan min kunna, wanda suka fi ku alkhairi. Sai ya ce qanitatin ay muti'atin. Da ya fara jerowa khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin, musulmai muslimatin, mata musulmai, mu'minatin mata mu'minai, qanitatin mata masu da'a wa Allah, masu da'a wa manzansa. Kenan idan muka fahimci kalmar qanitat, yani qanitat tana nufin ai almuti'at, masu da'a. Da haka nan Allah ta'ala ya ce ya Maryamu, ya ke Maryam, uqunuti li rabbiki, ki da'a wa ubangijinki, kasancewar ubangijinki ya ce wa ya zaɓe ki, inna Allah astafaki, Allah ya zaɓe ki ko wa taharaki, ya tsarkake ki, wastafaki ala nisa'il alamina, kuma ya zaɓe ki akan bayi waɗanda ki rayuwa tare da su. Dalilin wannan zaɓen sai Allah ya ce to ki hoyi biyayya wa ubangijinki, wasjudi, kuma ki yi sujuda wa ubangijinki, warka'i, kuma ki yi ruku'u wa ubangijinki, ma'ar raki'ina, tare da masu ruku'u, ai salli ma'al musallina, wato ki yi sallah tare da masu sallah. Akwai abin lura a nan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wasjudi, sannan ya ce mai warka'i, ki sujuda. Ana sallah tsakanin sujuda da ruku'u wani ake riganyi? Ruku'u ake riganyi, sa'an na ai sujuda. To me yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala nan a wajen ambato sai ya fara ambaton sujuda kafin ya ambaci ruku'i? Wannan balaga ce ta Qur'ani, domin ai zancen kuma zancen yayi daidai da hankalin mutane. Ka gane dai abin da ake nufi shine yin sallah, domin da ruku'i da sujuda duka su a cikin da suke a cikin sallah. Fil qissati bima yunabbihu as-sami'in, sa'annan Ubangiji ta'ala sai ya bijiro da wani al'amari a cikin dalili kuwa masu saurare a sihhatin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai in cin Muhammad da Allah su tabbata gare shi. Wannan kisoshin suna daga cikin kisoshin da ko suna daga cikin ababen da suka abu, kuma a lokacin da suka abu Annabi sallallahu alaihi wasallam ga shi ba shi labari, kuma da aka ba shi labari kuma yanzu misalan da ake ba labari abin da ya faru, amma yanzu gani da ni da kai mutum ya yi haka, da ni da kai ne muke jin mene ne ya faru. Wa an ɗabi'a, baka labari akan ɗabi'a. Wa huwa ummi lam yaqra min ahad, kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallam ummi ne ba, to ya samu ga labari. Am wane ne malamin manzo Allah? Jibril ne malamin sa, haka ne? Yayi karatu wajen wani mutum? Bai yi karatu wajen wani mutum ba, ballantana a ce asatirul awwalin ne kamar da mushriki. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karatu wajen mala'ika Jibril karatu, domin mala'ika Jibril shi ke zuwa wajen manzo Allah yana karantar da shi alqur'ani, har ma aka ce yana karantar da shi alqur'ani a cikin watan Ramadana. Yana zuwa suna karatun alqur'ani tare da manzo Allah shi mala'ika Jibrilu. Kenan mala'ika Jibrilu shi ya sauka ma annabi sallallahu alaihi alqur'ani, da aka bai yi karatu a wajen wani ba, ballantana a ce kissa wani ne ya tsara wannan kissa ya bashi har ya zo yana baiwa mutane labari. Sai Allah ya ce zalikal mazkur, wannan kissoshin da aka ambata, Min amri Zakariya wa Maryam, na daga cikin kissar Annabi Zakariya da kissan Maryam da aka baka, min amba'il ghaib, suna daga cikin labaruka na gaibu, suna cikin labaruka na gaibu. Gaibu ne. Anan wani zai ce, to ya aka zama gaibu kenan? In ya zama gaibu, manzo Allah ya san gaibu kenan ko? Na'am, ai ko masu cewa manzo Allah ya san gaibu ko, wanda har suna ganin ma in ka zo ka ce manzon Allah bai san gaibu ba, kamar ka taure ne. To Allah nan cewa zalika, wannan labarin da aka baka, min amba'il gaibi, yana daga cikin labarin abin da kai baka sani ba da can. Ai kafin a baiwa manzo Allah eske ya sa abin da ya faru. Da ni da kafin mu karanta Alqur'ani, mu karanta wurin, ai mu sa abin da ya faru a wannan lokacin gaibu ne. Amma yanzu da muka samu labari, ya fita ne da gaibu a wajen mu. Haka manzo Allah bai san gaibu ba. Duk abin da aka baiwa manzo Allah labari, to ya fita daga zama gaibu. Amma abin da bai da labarin shi, bai san shi ba, wannan shi a gaibu. Ina fata mun gane. Manzo Allah bai san gaibu ba. Kar kai ma ce manzo Allah bai san gaibu ba. Eh, Annabi sallallahu shi ne ya ce Allah saka a'lamul ghaiba, inda na san gaibu, lastakthartu min alkhair, da na yawaita ayyukan alkhair, wa ma masani su, ce a wata cuta ba ta fi. Tunda inda ya manzo Allah ya ce inda ya san gaibu, kenan ya san me zai faru gobe ko ya saka ji a kiyama me zai faru, to da zai yawaita ayyukan alkhairi, saboda in aka je alkiyama ya samu alkhairi mai yawa. Kuma ya ce inda ya san gaibu, da bai bari rishin lafiya ya zo ya same shi. Manzo Allah ya rishin lafiya, da ya san duran da zai rishin lafiya, ya san da zai yi shi, kuma da ya san wani irin ciwo zai same shi. In ya san rashin lafiya kuma ya san wani irin ciwo zai same shi, kenan tun da wuri. Bature ma da an mahaukaci a cikin turanci ya ce prevention is better than cure. Ha? La prévention avant me ko a turawan Faransa, mu ba mu iya Faransanci ba. Bahaushe ya ce rigakafi ya yi magani ko? Prevention is better than cure. Yin rigakafi, ayi rigakafin magani, ayi rigakafin cuta ya yi magani. Menene ma'ana haka nan? Cututtukan da aka san za a same su, za su iya kama mutum, sai a yi mai mutum rigakafi, ma'ana a tare tun da wuri, a yi mutum allura ko ba shi magani na kariya daga wata cuta kafin cutar ta yi ne ta zo, kenan cutar ba za ta same shi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda na san gaibu ba ma masaniya su, ya ce da cuta ba ta same ni ba. Allah ta'ala kuma a cikin wata sura ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Kai musu ya Rasulullah, kai da suke cewa ka san gaibu, la ya'lamu, babu wanda ya san, man fis sama'i, abin da ke cikin sama ko ƙasa, babu wanda ya san gaibu illa Allah. Da ya musu sai Allah shi ya san gaibu. Allah ya san gaibu. La raiba fi hudan lil muttaqina alladhina yuqimuna salata alladhina yu'minuna bil ghaibi, ko wanda suka yi imani da abin da ba su gani ba. Ai da ni da kai ba mu ga aljanna ba, ko mun ganta? Amma mun yadda akwai ta tunda an ba mu labarin ta ko. Da mu da kai ba mu ga wuta ba, amma mun yadda akwai ta tunda an ba mu labarin ta. Da ni da kai ba wanda ya ga mutuwa, amma mun yadda akwai mutuwa dan mun ga an mutu. Haka ne ko? Da ni da kai ba mu taɓa ganin mala'iku ba, amma Allah ya ce yana da mala'iku. To tun da idanunmu bai gani ba, shin sai mu ce babu su? Ai ma yadda bai ba mu ce babu shi. Akwai wannan duka gaibu ne. Abinda duk ka gan shi ba, baka san shi ba, gaibu ne. Ina fata ba ne. Mabudan gaiba, shi gaibu yana biyar biyar ne. Ina fata ji da ina mabudan gaibi guda biyar ne. Su waɗannan abubuwan su kada ake ce ma gaibu. Duk wanda ba su ba gaibu ba ne. Muna gane Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa inna Allaha indahu sa'a. Allah a wajen shi ne kadai sanin rana kiyama take. Ni da kai wai sa alkiyama? Ni dai ban sani ba, ban san da za alkiyama ba. Illa iyaka dai manzo Allah ya ga muna Allah ya halicci Annabi Adamu ran Juma'a, ya sanya shi aljanna ran Juma'a, aka fitar da shi daga aljanna, aka zo shi an sa'a, ya ce akhbirni an sa'ati, ba ni labari yaushe za a yi tashin alkiyama. Malaika Jibril ke tambayar manzo Allah yaushe za a yi tashin alkiyama. Allah ya ce yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha, suna tambayar ka alkiyama yaushe za a yi ta. Malaika Jibril ya tambaye manzo Allah akan alkiyama, shin wace amsa manzo Allah ya bashi? Mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'ili. Wanda ake tambaye shi alkiyama bai fi wanda ke tambaye shi sani ba. Don ina akwai wanda zai san ran da za a yi tashin alkiyama, to wanda ke tambayar shi ya kamata ya san ran da za a yi tashin alkiyama, domin shi yake fadar Allah, shi Allah yake ba sako ya zo ya kawo mu manzon Allah. Kenan in za a gaya mu manzon Allah ga ran da za a yi tashin alkiyama, wa zai so ya gayi wannan ranar? Mala'ika Jibril. Kenan wa zai riga sani? Jibril zai riga manzon Allah sanin alkiyama. To amma kuma gashi yana tambaya, sai manzo Allah ya ce mai mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ai wanda ake tambaya cewa da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ake tambaye shi tashin alkiyama ai bai fi wanda yake tambaye shi wannan alkiyama ba. Kaga kile da farko kenan, babu wanda ya san tashin alkiyama. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Allah shi kadai ne mukulli na sanin ranar alkiyama yake. Na biyu Allah ce wa yunazzilul ghaitha. Allah shi yake saukar da ruwan sama. Na'am. Yake saukar da ruwan sama ko kuma haka shugaban ƙasar garin ku yana saukar da ruwa? Na'am. Babu mai saukar da ruwa sai Allah. Yunazzilul ghaith. Allah shi yake saukar da ruwa. Ai so da yawa za a yi hadari yana ruwa sai da ya kura ya iska, amma kuma da ni da kai da mun ga hadari da muke cewa Allah zai yi ruwa. Gashi hadari zai haɗu iya haɗuwa, wanda kai ɗan adam a tunaninka da hankalinka da fahimtarka idan wannan hadarin ya taho ruwa zai yi. Kuma har za ka ji wannan hadari in ya rugushe, ta Allah ɗaya san wanda za a yi. Ba ka da cewa ni kaɗai da san ruwan da za a yi. Illa ya ga mutu wannan hadari in ya rugushe Allah ɗaya san yawan ruwan da za a yi. Dama shi kaɗai ya sani. Nazzilul ghaith. Allah shi kaɗai yake saukar da ruwa. Wa ya'lamu ma fil arham. Sannan Allah shi kaɗai ya san abin da ke cikin cikin ma'aihuwa ta kiyamaci. A kana cewa ai likita ya sani, ba an ta an yi echography ba. Na? Haka ne? A ce ai an je an yi echography, da an kai echography an gani mace ce ko kuma an gani namiji ne ko an gani yan tawaye ne ko an ga yan uku ne ko an ga yan nawa ne dai. Mun yadda. Wannan shin likita ran da aka samu ciki, ran da aka samu ciki yana iya gaya maka cikin da aka samu mace ce ko namiji? Yana iya gai? Bai iya gai. Illa iyaka wani alamu zai ganin cewa an samu cikin, amma cikin mace ce ko namiji bai sani ba. Sai an kai wani lokacin da Allah zai bayyana shi, lokacin da Allah ya bayyana kuma wannan ya hita da gaibu. Yalla mun gane. Sannan lokacin da Allah ya bayyana cikin, likita ya gano cewa cikin nan mace ce ko namiji, sai ka ce ai a nan likita ya gano wani yanki na gaibu. Eh, babu laihi. Dama ai Allah ya gaya mana cikin suratul jinni can wajen shafi na ƙarshe in ka tayi zuwa bakin boda, ai ya gaya mana cewa illa manirtada, da ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, shine masanin gaibu, baya sanar, baya bayyanar da gaibin sa ga kowa sai ga wanda ya so. Illa manirtada, sai wanda Allah ya ga dama ya yarda.
Min rasulin, daga cikin manzanni, fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Kuma shi ma idan aka sanar da shi gaibin, sai an samu matakan tsaro gaba da baya, sai an samu matakan tsaro saboda gudun abin da zai faruwa. To nan shi likita an ba shi wata fahimta ta ilimi na ya gano cikin nan mace ce ko namiji. To amma abin da bai gano ba, shin idan aka haifi wanda kai ba shin za a haife shi da rai ko ba za a haife shi da rai ba? A yanzu da ya gano mace ce ko namiji, shi da rai za a haife shi ko ba za a haife shi da rai ba? A sai ya gano ai yana da rai a cikin cikin. To tunda ya gano yana da rai a cikin cikin, shin aka haife shekara nawa zai yi a rayuwa? Shekara nawa zai yi a duniya? Ya sani. Abinci da wani kala da wani kala zai ci, kuɗi da zai tarawa miliyan nawa zai tarawa, in aiki zai yi, aikin gwamnati zai yi ko aikin kwadago ko kuma aikin kanshi zai yi, in tafiye-tafiye zai da wani gari da wani gari zai je, zai baka labari? Wa ya san wannan? Wa ya'lamu ma fil arham. Allah shi kada ya sa abin da ke cikin mahaifa. Don haka a karatu na shekara da muku manta ba wannan bayanin a cikin hadisin da manzo Allah yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu, ko ana tattara halittar sani fi batni ummihi, a cikin cikin mahaifiyarsa 40 yawman nutfa, kwana 40 yana digon mai kamar yadda muka bayani, har zuwa inda Annabi sallallahu alaihi yake cewa thumma yursalu ilayhi almalak, a turo mai mala'ika, fa yanfuku fihi ruha, ya busa masa rai, wa yu'maru bi arba'i kalimat. Yana cikin ciki, kowannen mu nan tun kana cikin ciki Allah ya san nawa zaka tamu a duniya. In alhaji ne kai mai kuɗi, in miliyardar ne kai, in biliyardar ne kai, in kiliyartar ne kai, in matriyartar ne kai, in kiliyantar ne, in na gwashi da durat ne, oho, an riga an rubuto maka tun kana cikin ciki. Bi katabi rizqihi, za a rubuta maka arzikinka tun kana ciki. Wa amalihi, sa'annan da aikin da mutum zai yi duka an rubuta tun ran nan, an rubuta shi tun mutum na cikin ciki. An rubuta zai yi aiki kaza, zai yi kwadago kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai samu matrikil ko kuma zai mutu dan kwantaragi, an rubuta. Ba za kuna dariya ba dan bata kai. Allah ya taimake dan kwantaragi. Da Allah ya taimaka wa dan kwantaragi a bashi lamba. A wa amalihi, za a rubuta aikin mutum. Sannan wa ajalihi, rayuwarka duka shekara nawa za ka yi a duniya kafin mutum ya mutu, an rubuta. Sannan bayan mutum ya mutu, wa shaqiyyun aw sa'idun, in ya je lahira shin shi dan wuta ne ko dan aljanna, shi ma an rubuta. Wa ya san wannan? Na'am, wa ya san wannan? Wa ya'lamu ma fil arham. Allah shi ya san abin da ke cikin mahaifa. Mun samu kile guda nawa? Na'am, mun samu guda nawa? Guda uku, guda uku. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham. Mun samu uku. Na huɗu, wa ma tadari nafsun madha taksibu gada. Da ni da kai gurin mu gobe in muka tashi za mu yi kaza, ko guri ne ko ba guri ba ne? Shin dole ne mu yi shi? Shin dole ne mu kai goben ma dawar? Wani mawaƙi yake cewa ayyuhal magaruru malaka tal'abu ta'ammal amalan wa mautuka aqrabu. Ya kai rudadde, me ya same ka kake wargi? Ta'ammal amalan, ka yawaita guri a cikin zuciyarka, wa mautuka aqrabu, alhali ga mutuwarka na tayo kusa. Dan da kai guri kawai muke yi, in Allah ya kai mu gobe azumi, gobe in muka yi mun yi 11, ko ba ga ba ne? Yau dai mun yi 10 ko? In Allah ya kai mu gobe war haka mun kai 11, war haka mun kai 11. Kai jama'a, kai jama'a, ya kamata mu tsaya mu nazari fa. Kamar jiya ne fa muka ce azumi ya taho, yanzu gashi 10 sun sha kashi. Eh, haka za a wayi gari wata rana kaji ana cewa gobe sallah. Kana nan kana cewa gobe kaza, kana cewa gobe kaza, gobe kaza, sai dai wata rana sai kaji ana cewa ku toshe can, ku rihe can, an gama gobe da kai. Eh, kai kan kaga gobe, kaga gobe.
Wa ma tadri nafsun madha taksibu gada. Babu wata rai wadda ta san gobe me za ta aikata. Bal guri ne kawai muke yi. In Allah ya kai mu gobe, deja kana da ajanda ka rubuta gobe da safe, in na tashi wutar, in tai biro, in na tai biro akwai takarda kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai wanda ya ka tsara kawai. Amma shin dole ne kaga goben? Ba dole ba ne. Kaga shekaran jiya, kaga jiya, kaga yau, amma gobe da jibuwa ai ba dole ba ne. Wa ma tadri nafsun madha taksibu gada. Na biyar, Allah ya ce wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Babu wata rai wanda ta san ina za ta mutu. Ina za ka mutu? Arama, ina za ka mutu? Ma Nasiru, ba ka sani ba? Jama'a, ku gaya min ina za ku mutuwa. Eh? Kun yarda da duk ba ku sani ba? Kun yarda duk ba ku sani da za ku mutu ba? Tabarakallahu ahsanul khaliqin. To wannan shine Allah da ya bar abin nan, mutuwan nan Allah ya barta boyayya, shi kadai ya sanar da za a yi ta. Akwai hikima. Yanzu wani zai ce, kai, aini inda na sanar da mutuwa, haba malam, ai da an yi bayani. Wani bayani za a yi? Wani bayani za a yi? Ai in ka sanar da za ka mutu, duk abin da za ka ci ba za ka ji daɗin shi ba, don tunaninka saura kwana ka za a mutuwa. Kullum da an yi dare an kawai sai ka ji yau saura ta kwana ka za a mutu. Jama'a, ba haka ba ne? Kullum gari ya waye cewa za ka cikin kwana kaza saura ta kwana kaza, sai an ce sai yanzu an rage gobe za ka mutu, ka ce gobe fa zan mutu ko yawa za ka gani, balle ka mai bayani. Akwai hikima da kaga Allah ya ɓoye mutuwa ya bar abin shi kadai. Inda Allah ya sanar da mu ranar da za mutu, babu kwance hankali. Amma yanzu hankalinka kwance, kai ta buga buga, kai ta handama da babaki ranka, kai duk abin da kake so, baka sanar da zaka mutu ba. Kawai in ta zo shi kenan, kwan mutu shi ya so. Ko ji wani ce wai aran mai ce kwan mutu shi ya so, ya ce eh, Bahaushe ne ke faɗin wannan zancen. Ai akwai hikima. ‘Yan uwa, wannan su ne gaibu guda biyar wanda da ni da kai duka mun yarda da babu wanda ya san su. Allah shi kaɗai ya sanar da za a yi tashin kiyama. Allah shi kaɗai ya san yadda zai yi ruwa da lokacin da zai yi su. Allah shi kaɗai ya san abin da ke cikin mahaifa ta ɗiyamaci. Allah shi kaɗai ya san menene rai za ta aikata gobe. Sannan Allah shi kaɗai ya san kowace rai ina za ta mutuwa. Babu wanda ya san wannan sai Allah. To shine a nan Ubangiji ta'ala yake gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, zalika, ai wannan kissoshin da muka baka na Maryam da Zakariya, min amba'il gaibi, suna daga cikin abin da ya zamanto gaibu ne wanda baka san su ba sai yanzu da muka baka labari. Nuhiha ilaika, Allah ya ce muna maka wahayi ne zuwa gare ka. Wama kunta ladaihim, ai babu kana ya Rasulullah, in yulquna aqlamahum, lokacin da su Annabi Zakariya suke jefa alƙalumman su a cikin teku. Shine kisa da muka bara shekaran jiya ko, cewa ana neman wa zai riƙe Maryam, sai aka ce ga yadda za a yi. To kaga yanzu shine Allah ya kawo mana shi yanzu. In ma na gaya maka ne off head partat ne na kawo maka shi misali, kana ganin anya ba kirkirowa ne ba. To gashi Allah ya ce wa ma kunta ladaihim, babu ka tare da su ya Rasulullah, idh yulquna aqlamahum, a lokacin da suke jefa alqalumman su fil ma'i a cikin ruwa, ya menene, yaqtari'una, suna yin ƙuri'a, li yuzhira lahum, domin ya bayyana a gare su, ayyuhum yakfulu Maryam, wane ne zai ɗauki ɗawainiyar renon Maryam. Babu ka tare da su, manzo Allah baya nan, amma kuma gashi yanzu cikin littafin da ya zo da shi ne ake bai Aka ba mu labarin ga abin da ya faru. Wa ma kunta ladaihim, sa'annan kuma Allah ya ce babu kanan tare da su, idh yahtasimun, a lokacin da suke husuma, suke hayaniya. Tunda kafin ai ƙuri'a, ai kowa cewa shi zai ɗauki Maryam, kowa cewa shi zai ɗauki Maryam. Da ƙarshe ne da aka abin yaƙi cinyewa, sannan aka zauna dialogue, aka zauna aka ce to bari a zauna ai consensus. Yanzu consensus kin ya za a yi? Sai aka ce to sai an yi ƙuri'a. To shine Ubangiji ta'ala yake gaya muna babu kanan tare da su lokacin da suke jefa alƙalumman su a cikin ruwa, sannan wa ma kunta ladaihim, babu kanan kuma har yau tare da su, idh yahtasimuna, a lokacin da suke hayaniya, fi kafalatiha, akan wane ne zai ɗauki ɗawainiyar Maryam. Fa ta'rifu zalika, ballantana ka san wannan. Fa nukhbiru bihi, muna baka labarin shi ne, wa inna ma araftahu min jihati alwahyi, kai ka samu wannan labarin ne ta hanyar wahayin da muka yi zuwa gare ka. Thumma raja'a, yanzu sai Allah yana so ya dawo muna baya kaɗan, ila tamami qissati Maryam, domin ya cika muna kissa ta Maryam. Wa qala ta'ala, sai Allah ya ce:
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه، إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Gaskiya ne. Sannan
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Ubangiji ta'ala ya ce, idh qalatil mala'ika, tuna lokacin da mala'ika Jibril ya zo ya ce, ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu, Allah yana miki bushara da wata kalma daga wajen shi, ai walad, shine da. Kaga wannan yayi daidai da yanda Allah ya yi ma Annabi Zakariya bushara. Eh, ai mun karanta jiya lokacin da mala'ika ya zo, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, yana cikin masallaci yana sallah, sai mala'ika ya ce da shi, annallaha yubashshiruka bi Yahya, Allah yana maka bushara da Annabi Yahya. To wannan dai mala'ikan da ya je wajen Annabi Zakariya ya ce ma Zakariya ga abin da Allah ya ce a maka bushara, har yau shine ya zo wajen Maryam. Kaga inda ana samun ba annabiya mace, da Maryam ba annabiya ce ko? To amma ban ba annabiya mace. Annaba Allah duk maza ne, babu annabiya mace. Allah ya ce, ya Maryamu, ya ke Maryam, annallaha yubashshiruki bi kalimatin minhu, Allah yana miki bushara da wata kalma daga wajen shi, ismuhu, wannan yaron ko wannan kalmar ita ce Almasihu Isa bin Maryam, shine Masihu Isa dan Maryam. Duk duniya babu wani mutum da aka jingina sunan shi da mahaifiyar shi sai Annabi Isa. Kai yanzu ka jingina sunanka da mahaifiyarka ka gani, ka ho'i ka ji yaya, shin zai yi daɗi kamar Isa bin Maryam? Sai wannan ka gane Allah ne ya yi shi. Allah ko in yi abu wallahi ya yi daɗi. Wa billahi lazi. Isa bin Maryam ce Kabiru bin Hadiza. Na'am, an gane? A Isa ibn Maryam. Allah ya ce wannan kalma ita ce Isa ɗan Maryam. Haka Allah ya gaya muna a can cikin suratu Maryam. Lokacin da Maryam ta samu al'ada, domin wannan abin ya faru ne da al'ada ta zo mata. Jinin haida ya zo mata, ita ko tana cikin me? Tana cikin masallaci. Shi ko masallaci a mazhaban malikiya, mace in tana al'ada ko kusan masallaci ba ta biyowa, kusan masallaci ma ba ta biyowa, balle ta shigo masallaci. Sai dai ta kewaya mai can a kewaya, da aka mata a zan kewaya mai masallaci, ya kiyaye ga asaba ma Allah. Lokacin da al'ada ta zo ma Maryam, da ta hito, Annabi Zakariya ya kawo mata ishar, sai ta sabka. Da ta sabka sai ta tahi bayan gari, ta tahi can bayan gari inda ke akwai ruwa domin ta samu ta yi tsarki, ta samu ta yi wanka, ta yi tsarki. Yanzu ta fita can ne, can ga daji, inda ga dama ga tunaninta babu wani namiji da ya isa ya ganta, tunda ta fita ne a cikin duhu inda babu wanda ya ga fitarta, babu wanda ya san da ita. Sai ga mala'ika. Mala'ika na zuwa sai ya ce mata, ya ke Maryam, ni ho manzon Allah ne zuwa gare ki, ni manzon Allah ne zuwa gare ki, Allah ya turo ne gare ki domin in yi miki albishiri cewa za ki samu ɗa namiji, za ki samu ɗa. Farko kafin da ya mata magana sai ta ce, a'udhu birrahmani minka, ina neman Allah mai rahama ya yi min tsari da gare ka, in kunta taqiyan, in dai kai mai tsoron Allah ne to ka gusa mi. Sai ce qala innama ana rasulu rabbiki, ni manzon ubangijinki ne, ubangijinki da ya turo ni zuwa gare ki, li ahaba laki gulaman zakiyan, ko li yahaba laki a wata riwaya ana karanta shi li ahaba laki, domin in yi miki kyauta, kina in yi miki bushara da cewa Allah zai miki kyauta ta wani ɗa zakiyan, wanda ke tsarkakakken ɗa ne wannan. Ko li yahaba laki, Allah ya ce yana in gaya miki zai miki kyauta ta wani ɗa. Qalat, sai ta ce, anna yakunu li gulamu, ta ya zan samu ɗa? Walam yamsasni bashar, alhali babu wani namiji da ya taɓa shafar jikina, sannan walam aku baghiyan, kuma ni ba karuwa ba, ni ban da aure, to ya zan samu ɗa? Ni ba karuwa ba, ya zan samu ɗa? Qala kadhalika qala rabbuki, sai ce mata a'a, ai haka ubangijinki ya ce, haka ubangijinki ya ce, huwa alayya hayyin, kuma abu ne mai sauƙi a wajen Allah, mai sauƙi a wajen Allah, haka zai faru kawai, Allah ya ce zai faru kawai shikenan. Walinaj'alahu ayatan linnas, shi wannan dan da za mu baki, za mu yi haka ne dan mu sanya shi ya zamanto wata alama wa mutane, wata aya ga mutane, wa rahmatan minna, kuma wani jin kai ne daga gare mu, wa kana taqiyan, kuma shi wannan dan da za mu baki mai jin tsoron Allah ne. Duka a cikin lokaci guda ha fahamalatu, kawai ta samu ciki. Wasu malamai suka ce haka yi mata busa kawai shi kenan sai ga ciki. Fahamalatu, sai ta samu cikin shi. Fantabazat bihi makanan qasiyan, sai ta tafi can wani ɓangare, wani wuri can ta samu wuri. Ta akwai magana wadda ke saman masallaci, babu namiji tare da ita sai annabin Allah, annabi Zakariya, ba ta da aure, ba karuwa ba, ba wata ba, yanzu kuma ta hito daga tsaye kuma gata da ciki. Imagine, akwai magana. Sannan da samun cikin har yanzu kuma da haihuwar shi duka lokaci guda. Fa aja ahal makhadu, tana nan sai naƙuda ta zo mata. Da naƙuda ta zo mata kawai ta koma can gindin wani iccen dabino. Qalat, ta ce, ya laitani, kai tuna, mittu qabla hadha, ina ma dai a ce na mutu tun kafin wanga abun ya same ni. Kai tona, ina ma a ce na riga na mutu ne, ba a ce ina da ciki ba. Mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiyan, ko wa kuntu nisiyan mansiyan, ina ma a ce na riga na mutu har an manta da ni. Tana naƙuda ne ko tana kuka. Allah ce fanadaha min tahtiha, sai aka kira ta daga can kasanta, ko kuma fanadaha man tahtaha, wanda ke kasanta sai ya kira ta hatta haihu. Hatta yi me? Hatta haihu.
Fanadaha min tahtiha alla tahzani, ya ce karki bakin ciki, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan, Allah ya sa miki abin da zaki horin ciki a ƙasa gare ki. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla, kin ga wanga iccen na dabinan, girgiza shi, tasaqatu ko tusaqit alayki rutaban janiya, danyen dabino zai zubo. Iccen dabino ne ya riga ya bushe, har ganyen nashi ma ya fita, babu komi. Kamar yadda kasa iccen dabino in ya bushe ɗin nan, wannan ƴan kunnuwan nashi duk hita suke, sai ya zanga yana wani icce kawai. To amma dalilin haka aka ce mata girgiza wannan iccen dabino. Ina wai tsatsinke kissan ne saboda kan mu ɗauki lokaci. Ta girgiza, kuma ga ruwa nan suka kwararo, ta sha. Fakuli wa sharabi, ki ci dabinan, ki sha wannan ruwan, wa qarri aina, idanunki su sanyi, karki damu, karki damu, ba komai ba ne wannan, Allah ya sa abin da yi. Kaga wagga kissa tana cikin suratu Maryam. Nan a cikin suratu Ali Imran, Ubangiji ta'ala yake cewa ismuhul masihu Isa ibn Maryam, sunan shi Masihu Isa dan Maryam. Bi nisbatihi ilaiha, aka jingina Masihu zuwa gare ta, tambihan, domin a faɗakar da mutane, ala innaha taliduhu, akan cewa ita za ta haife shi ne bila abin, ba tare da uba ba. Za ta haife shi ba tare da uba ba. Kaga nan tun tana can ne ake ta bata labari ga abin da zai faru gare ta. Iz adatul rijal, duk da yake al'adan mutane ko mazaje shine nisbatihim ila abaihim, a jingina su zuwa ga ubanninsu, a ce wane dan wane. Dama dama in cikin dangi ka tayi dangin mahaifiyarka, in ka zo kana gaishe su, wanda bai san ka ba sai a ce ai dan wancana, ko dan a gane dan wancana. In ka je gidan cikin dangin ubanka a ce ai dan wane na. Amma in aka zo a rubutu za a rubuta sunan wane, sai dai a ce wane dan wane, domin Allah cewa ud'uhum li abaihim, wane dan wane. To amma shi Annabi Isa sai aka jingina shi zuwa ga mahaifiyar shi domin me? A faɗakar da mutane akan cewa fa za ta haife shi ne ba tare da uba ba. Wajihan, sannan shi wannan abin da za a baki, za jahil, yana da matsayi fi duniya, a nan duniya, bin nubuwati, shine matsayin za a bashi annabta. Wal akhirah, haka nan kuma a lahira yana da matsayi, bis shafa'ati, kuma za a bashi ceto, wa darajatil ula, kuma zai samu daraja madaukakiya. Wa minal muqarrabina, kuma Annabi Isa wannan dan da za a baki zai zamanto ne a cikin makusanta inda Allah, a wajen Allah. Dan da za a bawa Maryam, Allah ya ce wa yukallimun nasa, kuka karanta wa yukallimun nasa, sannan wannan dan zai yi magana wa mutane fil mahadi, tun yana cikin tsumman goyo. Al mahad shine tsumma na goyo. Ai ga hina a cikin suratu Maryam ko nan yayi mata magana ita da ya hayya mata magana, ta ji magana shi. A cikin maganar da yayi mata a cikin suratu Maryam sai ya ce mata idan kika tafi kika gamu da mutanenki, mutanen garinki, in suka gamu da ke za su tambaye ki ina kika samu wannan ɗan. Idan suka tambaye ki da ina kike da wannan yaron, abin da zaki ce musu inni nazartu lirrahmani sauman, ce musu ni na yi alwashi ga mai rahama, na yi alwashi ga mai rahama cewa falan ukallima al-yawma insiyan, yau ban yi ma kowa magana, kowa ba zan yi ma magana ba. Da haka in magana kuke so sai ta nuna Annabi Isa. Wa yukallimu nasa fil mahd, zai yi magana da mutane yana cikin tsumman goyo, wakalan, yana cikin tsumman goyon nan a lulluɓe a matsayin mi jariri, haka zai magana da mutane. Wa min salihin, kuma zai zamanto cikin mutanen ƙwarai. Annabi Isa mahaifiyar shi da ta haife shi ta taho da shi, mutanen ta ko suka gabu da ita, suka ce ya Maryam Laqad ji'ti shay'an fariya, ko ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Ta zo da wani abu wanda akwai tada hankali, abin mamaki kika zo da shi wanda ba a san shi ba, ya keta al'ada. Ya ukhta Haruna, suka ce ya ke ƴar uwa Harun. Abinda yasa suka ce shi Haruna ai ba dan wanta ba ne, ba danginta ba ne, amma me yasa suka ce ya ukhta Harun? Saboda Haruna mutum ne mai ibada, ya keɓance kanshi yana ibada, don haka ita ma kuma ga ta keɓantacciya mai ibada, da haka sai suka jingina ta zuwa ga Haruna, suka ce ya ukhtu Haruna, ya ke ‘yar uwa Haruna, ma kana abuki imru'in sayyi'in, ai ma kana abuki imra'a sau'in, haka ne, mahaifinki bai zamanto mutum ne mai munin hali ba, wa ma kanat ummuki baghiyan, kuma mahaifiyarki ba karuwa bace, ubanki bai da mummunan hali. Ina ka samu shi? Ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Ina ka samu shi? Ta ce a wannan magana ku tambaye shi, babu uba kuma ba karuwa ba kuma ba lalatatta ba, sannan kuma ta zo kuma ga wani abu na magana ɗan shariri abin da ba ta gani ba. A wanga Allah na daɗa an samu ɗan Allah, a wanga ɗan Allah na ya zo ga jingina shi ga Allah. Ya ce Allah ya bani littafi, ya sanya ni annabi, ya sanya ni mai albarka duk inda na kasance, ya yi min wasiya da in dinga yin sallah, in ba da zakka matuƙar ina raye, ya sanya ni wa barran bi walidati, ya sa ni mai biyayya ga uwayena, domin in ya ce ga uwayena kenan akwai uba akwai me akwai uwa. A'a, sai ce wa barran bi walidati, ya sa ni mai biyayya ne ga uwata. Walam yaj'al li jabbaran shaqiya, bai sa ni jabbari dan ta'adda ba, sannan kun bai sa ni mara albarka ba. Wassalamu alayya, ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ni kuma yawma wulidtu, radda aka haife ni, wa yawma amutu, da radda zan mutuwa, wa yawma ub'athu hayya, da radda Allah zai tayar da ni marayi. Duka yana ta gaya musu suna saurare. Sai Allah ce zalika, wanga da ke yin wagga magana, Isa binu, shine Isa dan Maryam. Qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun, zance ne na gaskiya wanda su suke shakka akai, su suna shakka ne, amma shine zance na gaskiya. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, bai dacewa ga Allah ya riki da, domin su cewa suka yi dan Allah ne. Sai Allah ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, bai dacewa ga Allah a ce Allah yana da kai, subhana, tsarki ya tabbata ba Allah. Idza qada amran, Allah idan ya so faruwar al'amari, ha, idza qada amran, baji ba, idza qada amran fa inna ma an ayyaqula lahu, ba ita bace, eh, a gane ko? Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, ya ce Ubangiji na shine Ubangijinku, wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, ku bauta mai. Hadha abin, wanda yake halitta da daga gare ki ba tare da uba ba, yakhluqu ma yasha'u, yake halitta abin da yaso. Idza qada amran, idan ya so faruwa al'amari, fa inna ma yaqulu lahu, abin da yake ce ma abin kun, kasance, fa yakun, sai abin ya kasance. Allah ya ce wa yu'allimuhu alkitaba, Allah zai sanar da shi littafi. Wannan littafi aka saukar ma Annabi Isa, Injila. Ha? Injila. Da ne Annabi Musa an saukar mai da At-Taura, Annabi Isa Injila, Annabi Dawuda Zabura, Annabi sallama kun gani ashe. Wa yu'allimuhu alkitaba, Allah zai sanar da shi littafi.
Ana karanta shi wa yu'allimuhu alkitaba, ana karanta shi wannu da nunu, wa nu'allimuhu alkitaba a cikin wata riwaya. An gane ko? Wa yu'allimuhu alkitaba, Allah zai sanar da shi alkhat, rubutu, aw jinsil kitabil ilahiyya, kutubul ilahiyya, ko kuma waɗansu littattafai na Allah. Wal hikima, Allah zai sanar da shi hikima. Wat Taurata, Allah zai sanar da shi at-taura. Wal injil, kuma Allah zai sanar da shi injila. Wa rasulan, Allah zai sanya shi ne manzo ila bani Isra'ila, zuwa bani Isra'ila. Fisiba, tun yana yaro za a bashi wannan, au ko kuma ba'dal bulugi, bayan ya girma. An gane ko? Allah ya ce me? Wa rasulan ila bani Isra'ila anni rasul anni qad jitukum, zai zo ga bani Isra'ila ya ce da su, ni na zo muku bi ayatin, da wata alama ta gaskiya, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Wace alama ce? Anni, ni ɗin nan, akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr, zan zo muku da tabo, laka. Wannan lakan sai in cakuɗa ta, sai in yi mata abin nan taswir, in sawwara ta, in yi abu kamar tsuntsu, irin abin da ake na laka, ɗan tsuntsaye na laka da wasu abubuwa. An gane ko? Sai in yi tsuntsu da ita. Akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr, ay mithl suratihi, fa anfukhu fihi, ya ce sai in yi busa a cikin sa. Idan ya kwaba laka yayi abu kamar tsuntsu, sai ya mai busa, fa yakunu tayran, sai abin kuma sai ya zama tsuntsu, ya tashi ya hira. Amma ya ce duka wannan bi idnillahi, da izinin Allah, ai bi iradatihi, da son Allah. Da haka yayi musu haka kuma yayi wannan. Wa ubri'u, kuma ya ce zan warkar da al-akmaha. Al-akmaha shine wanda aka haife shi yana makaho, bai da idanu. Dama ko da aka haife shi makaho ne. To Annabi Isa zai zo ya samu wannan, shi ma ya mai busa, ya mai addu'a, kuma sai ya warke. An gane ko? Wal abrasa, da al abras. Wa khassasaha bizikri li'annaha da'un a'ya, domin su al abras shine kuturta. Da kuturta kaga da makanta cututtuka ne wanda suka zamanto ba su da daɗi. An gane ko? Sai ya ce wa uhyil mauta, kuma zan raya muku matattu. Duk wanda yake da wani wanda ya mutu ya zo ya ga in tada mai shi, zan tada mai shi. Amma duka wannan ya ce bi idnillahi, da yadda Allah ne, da izinin Allah ne, ba da son kaina ba ne, a'a, da yanda in na yi, in Allah ne ya ga dama ne zai yi, zai tayar da wannan. An gane ko? Yace karrarahu li nafi tawahhum, ya maimaita ne saboda ya cire musu wahami da yake tare da su. Fa ahya Azara sadiqan lahu, sai ya tayar da wani da ake ce ma Azar, wanda yake abokin shi ne, wa ibn al-ajuz, da dan wata tsohuwa, wa ibnatul ashir, da wani dan shekara 10, fa'ashu, kuma suka rayu, wa walada lahum, wa wulida lahum, kuma aka yi musu haihuwa. Wayannan da yayi addu'a suka tashi, bayan sun tashi kuma sun rayu, kuma su ma sun ka samu haihuwa. Wa Samu bin Nuh, daga cikin hak akwai Samu dan Nuh. Amma shi Samu dan Nuhu wa mata fil hal, shi Samu dan Nuhu da ya tada shi ya mutu. Shi wanda ya taso yayi mutane magana sun gane eh shine, kuma sai ya koma ya mutu. Annabi Isa ya ce wa unabbiukum, kuma ni zan ba ku labari, bima ta'kuluna, da ma abin da ma kuke ci, abin da duk za ku ci yau zan gaya muku. Annabi Isa zai ba da labari, ya ce kai wane, yau za ka ci kaza, za ka ci kaza, za ka ci kaza. Ko kuma in ka ci, ya ce ɗazu ka ci kaza, da aka yi buɗe baki, ka ci dabino, ka sha ruwan wari, ka sha babbaƙun ruwa, ka ci kaza, ka ci ta Makka, ka ci ta Madina, ka ci yan Burkina, ka ci yan wane ne, oho, duka zai baka labari. Eh, wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna, da abin da ka ɓoye, kashin nan mai sai na sar da kaje ka ɓoye kai da dokta kun ka aje, sai an kare tafsiri ku je ku ci. Inda lokacin Annabi Isa ne da ya zaka na ya ba mu labari. Eh, sai mu buga muku sammako da mun tashi mu wahe mu gidanku, kuna so ya kaji kuna ajewa. Kaga rawa mai so ya ɓoye ba Musa ba, ba mai so ya ɓoye, dan da ka so ya Annabi ya ɓoye to na asiri abu ya koma to na asiri, ba mai yadda ya ɓoye.
Allah ya samu dace. Wa unabbiukum, ya ce in baku labari, bima ta'kuluna, ga abin da kuke ci, wa ma tadakhiruna, da abin da kuke ɓoyewa, ay tukhbi'unahu fi buyutikum, a cikin gidajenku. Inna fi zalika, ya ce lalle a cikin wannan abin da aka ambata, la ayatin, akwai abin lura, lakum, a gare ku, in kuntum mu'minina, in har kun kasance mu'minai. Na'am, sai Allah ya ce.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Gaskiya ne.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Yace wajitukum, kuma na zo muku, musaddiqan, ina mai gaskata, lima baina yadayya, ga abin da ya gabace ni, min at-taurati, na at-taura, wal injili, min at alladhi hurrima alaikum.